Warahmatullahi wabarakatuh. More people ask me to how to create a WhatsApp link. Yawancin jama'a suna tambaya ta akan yaya za a yi ƙirƙiri link na WhatsApp. Link na WhatsApp da ake sakawa a cikin social media, kamar kawai daga ka taɓa link ɗin mutum zai kai ka cikin WhatsApp ɗin shi. To, a yau na zo muku da wasu hanyoyi guda biyu wanda za ka yi ƙirƙiri link a cikin WhatsApp, wanda za ka tura wa mutum ya danna link ɗinka. Hanya ta farko za mu yi amfani da cikin WhatsApp. Hanya ta biyu kuma za mu shiga cikin website a browser. Kowace irin browser za ka iya using da ita, za ka yi amfani da ita don ka ƙirƙiri link ɗinka. Na farko dai za mu fara da na cikin WhatsApp. Don haka let's get started. Za mu je mu da farko za ka nemo inda cikin WhatsApp ɗinka yake kamar haka. Bayan WhatsApp ya buɗe maka kamar haka, za ka nemo chat ne, ko da nawa ne chat dai guda ɗaya. Misali, bari mu buɗe wannan mai U ɗin. Idan ka buɗe haka, to idan za ka ƙirƙiri link wanda yake na WhatsApp a cikin nan gurin, sai ka zo ƙasa nan inda aka rubuta messages, sai ka rubuta wa.me, sai ka yi slash, sai ka rubuta lambar wayarka. Misali, ni ga lambar wayata, wannan ita ce, sai ka rubuta, sai ka yi send. In kai haka shikenan, WhatsApp link ɗinka ya samu. Duk inda kai copy ɗin wannan, kana iya ɗaukan shi ka je ka can inda ake create na, ka gani mutum yana iya taɓa, shi kenan ya samu link ɗinka. Wannan ita ce hanya ta farko. Kenan idan kuka duba za ku ga gashi nan inda na yi wa.me.whatsapp, sai ka sa lambar wayar, shi kenan ka gama. Wannan haka ake yin hanya ta farko. Sai kuma hanya ta biyu, ita kuma za mu yi amfani da Chrome browser. Misali, za ka zo ka ga Chrome browser ɗita nan kamar haka, sai ka shige ta. Bayan Chrome browser ta buɗe maka kamar haka, za ta nuno maka fuska ta kamar haka. Misali, bari mu dawo inda new tab yake. Misali, ga za ta buɗe maka kamar haka. Bayan Chrome ta buɗe maka kamar haka, sai ka taɓa wajen search Google or type URL, sai ka taɓa nan gurin haka, sai ka shigo cikin wannan, sai ka rubuta create, sai ka yi .wa.link. Idan ka rubuta haka, sai ka taɓa go. Bayan ka taɓa go, zai nuno ma guri kamar haka. Idan ya nuno ma haka, sai ka zo ƙasa, ka zo ƙasa, ka zo ƙasa, ka zo ƙasa. A nan gurin, a nan abin da za a yi, sai ka rubuta wajen nan type your WhatsApp phone number, paste your number in this place. Ka saka lambar ka a wajen wannan gurin. A nan idan bai yi ma putting ɗin ƙasar ka ba, nan za ka ga alama ta drapo na ƙasar ku. Kenan idan ka gan shi haka, to idan ya zaɓi ƙasar ka. Idan kuma bai zaɓa ba, za ka taɓa wannan alamar ne haka. A nan gurin ka taɓa, a nan gurin sai ka zaɓi ƙasar da kake. Ni idan haka ina Nijar ne, sai in yi haka. A nan gurin sai ka zo sai ka rubuta lambar taka, lambar wayarka haka. Ka sa lambar wayarka, sai kuma custom messages, sai ka zo nan inda aka sa add custom messages, sai ka taɓa. A nan za ka saka yanayin rubutun da kake so mutum ya gani daga ya taɓa sai WhatsApp ɗin ka shiga. Misali, ni zan sa nan "click to get". Idan ka rubuta haka nan gurin, sai ka zo inda aka green ɗin nan da aka sa generate link, generate to my wa link, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa generate link, zai nuno maka fuska kamar haka. Da tuntuni ya yi creating ɗin link a nan. Sai ka taɓa copy link ko ka yi screenshot ɗin QR code. Duk QR code ɗin idan ka yi screenshot ɗin shi ka tura, duk wanda ka tura idan ya yi scan zai samu WhatsApp link ɗin naka. Bayan ka yi copy link ɗin, za ka iya zuwa cikin browser. Misali, a nan gurin bari mu sake, za ka sake new tab don ka tabbatar abun nan ya yi. Idan ka yi new tab, sai ka zo ka yi pasting ɗin wannan link ɗin. Idan ka yi search kamar haka, bayan ya yi nuno ma kamar haka, shikenan sai ka yi taɓa wajen open app. Now shikenan, gashi ka samu message, gashi nan "click to my WhatsApp link" ya yi appearing a nan gurin. Kana iya turawa, shikenan ka samu link na WhatsApp ɗin mutum, kana iya yi masa magana.
Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Idan kuna so mu ƙara kawo muku wani tricks cikin WhatsApp, za ku danna mana subscribe, sannan ku danna like, sannan ku yi share domin 'yan uwa da abokan arziki kowa ya gani. Ku yi mana sharing ɗin shi a group group na Facebook, Instagram. Za ku iya shiga cikin page ɗina na Instagram, Babayas Tech. Na gode, na gode, sai an jima mu haɗa bidiyon na gaba. Idan kuna son sake muku wani bidiyo, mu haɗa a comment section ko description. Sai an jima.